Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amfanin olive oil a jikin ɗan adam, mace da namiji. Amfanin man zaitun a jikin ɗan adam idan aka sha shi sau uku a rana, safe da rana da yamma. Wace gudunmawa yake bayarwa? Wani aiki yake yi a cikin ƙwaƙwalwa da cikin gangar jikin mutum, kai da jikin fatar ɗan adam? Man zaitun. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su yi mana text message. Za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Ana amfani da olive oil, ana amfani da garin zaitun, ana amfani da 'ya'yan zaitun, kowanne da amfanin da yake a jikin ɗan adam. Yanzu za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi man zaitun. A sha shi sau uku a rana, cokali ɗaya da safe babba, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma. Wasu ababe suke fatarwa a cikin jikin ɗan adam. Shan shi, shi man zaitun yana taimakawa wajen daidaita suga, masu ciwon suga yakan daidaita ta. Yawan shan shi ya kamai da shi abin sha ko da kana shan maganin suga. Yakan taimaka ma dattawa wanda suka kai shekara 65 zuwa 70 masu matsanancin ciwon gwiwoyi, a riƙa shan shi, zai daidaita waɗannan majinonin da ke cikin wato gwiwoyi da gaɓoɓi, ya kuma samar da ƙwarin jiki insha Allahu. Shan shi yana sanya wato ƙwaƙwalwa, yana kawo hasken ƙwaƙwalwa da cunkushewa game da abubuwa da suka yi wa mutum yawa. Nazari yayi yawa, tunani yayi yawa, aiki yayi yawa, sai ƙwaƙwalwar mutum ta cushe. Idan yana amfani da man zaitun, za ta riƙa wanke mishi ƙwaƙwalwa a yayin da yake tafiyar da al'amuran shi. Shan man zaitun yakan wanke hanjin mutum ta yadda duk wasu abubuwa da zai sa su gurɓata masa ciki ko su tada masa zuciya, zai taimaka matuƙa gaya idan mutum yana shan man zaitun. Kuna iya matsa lemun tsami kaɗan a ciki, yana maganin ƙoda da ƙullewar ciki. Yakan markaɗe gurɓataccen jini wadda ciwon kansa take hassadawa idan ana shan man zaitun. Shan shi yakan magance ciwon baya da ƙugu mai riƙewa. Shan man zaitun yakan magance ciwon baya da ƙugu masu riƙe mutum. Mutum ya mai da shi abu ne wanda zai riƙa amfani da shi kullum. Shan man zaitun yakan sa gashin mace ya riƙa ƙwari, ya riƙa baƙi, kuma zai hana shi abin ga me ake kira ya ta Feshewa yana zubewa. Sannan kuma a riƙa shafa shi a kan. Shan man zaitun yakan daidaita ƙasusuwan mutum, kamar yadda na faɗa na gaɓoɓi na tsofaffi. So mutum shi ma gaɓaɓuwan shi yakan daidaita su, ya zamanto kullum mutum yana cikin kuzari da hasashi duk lokacin da mutum yake amfani da shi. Wannan bayanin da muke muna magana ne wato mutum ya ci gaba da yi, ba wai na ɗan lokaci ba. Ya zamanto maka wani magani ne wanda za ka riƙa amfani da shi kullum. Shan man zaitun ga mata mai shayarwa yakan wanke nonon, ya zamanto yana fitar da asalin madara wadda za ta taimaka ma yaro a cikin jiki. Shan man zaitun yakan ƙara ma mace hips, wannan dai hips da kuke so, mala a ba mu maganin hips, to ki dawwama kina sha kuma kina shafawa, za ki taimako da yarda Allah, za ki ga taimako. Shan man zaitun yakan ƙara ma farce ƙwari, farata wannan na ƙabs yakan ƙara musu ƙwari ta yadda ko ƙwallo kake ko wani abu kake ba za su riƙa karyewa ba, ko kuma idan mutum ne mai yawan yankan farce su riƙa karyewa suna lalacewa suna baƙi. Shan man zaitun yana taimaka musu. Shan man zaitun yakan ƙara hasken gani da dishashewar ido, in dai ba an ce ga abin da ke cikin idonka ba wanda sai an kau da shi. Shafa man zaitun a jiki yakan taimaka ma fata wajen sheƙi da kuma aminci da kariya daga rana. Shan man zaitun yakan magance ƙurajen fuska da pimples da duk wasu ƙuraje da suke feso mutum a jiki. Ya dawwama yana shan man zaitun cokali ɗaya da safe da rana da yamma, zai ga mamaki cikin yarda Allah. Shafa man zaitun, mace ta shafa, ta riƙa shafa shi a nonukanta, yakan samar mata da laushin su nonukan da kuma rashin yamutsewa da kuma taimaka ma jijiyoyin da ke cikin nono ta yadda nononta ba zai zamanto kullum a ƙasa ba. Ku gwada, idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da wasu su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗa wani makon. Ma'assalam.